Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin 'Yar Gado wanda Fulera Habibu Dubani ta wallafa. Ba mu isa ba sai ƙarfe 10. A taƙaice mun isa masaukinmu. Ina kwance ni kaɗai a ɗaki gidanmu mai kyau, ciki biyu da falo da kicin. A nawa ɗakin nake. Bayan na yi sallah a zahar, yunwa na ji, na tashi na shiga kicin don na dafa indomi. Har da shi na zuba masa a kula na aji. Na faɗa na yi wanka, na yi kwalliya kamar yadda yayi ya ce na dinga yi, amma doguwar riga kawai na sa 'yar kanti ta fito min da surar jikina. Na tufke gashina, na fesa turare, na dawo falon na kunna talabijin, amma ba na jin abin da suke cewa, ido kawai na zuba ma talabijin ɗin, sai dai lokaci-lokaci kaɗan na kalli agogo. Yaya bai shigo ba sai ƙarfe 10n dare. Kafin nan na daure na yi mana girki, na gyara ko'ina, sai kamshi yake ta yi. Wanka na yi, na sa rigar bacci, amma ban yi kwalliya ba, turare kawai na fesa. Ina zaune ina kallon tashar Indiya, amma sam hankali na baya jikina. Gashi ina tsaron ko me zai faru da ya kawo ni ƙasar, tunda na ce sai na bi shi kuma bana samun 'yan gida, layin mu daban. Can na ji ƙaran mota, da sauri na tashi na leƙa ta windo. Yaya ne ya dawo. Ina tsaye sai ko gabana ya faɗi ganinsa da wata budurwa ta tallabo shi, sai murmushi suke yi wa juna. Sannan na ga ya riƙe bayanta ya sumbace ta. Wani abu na ji ya tsaya min a ƙirjina. Sun kai kusan mintuna 5 a haka, sannan ya rufe motar. Sai suka kama hanya, yana binta da ɗan gudu. Da suka iso ƙofar ta ce, "Sweetie, ka ce mata ta buɗe, na gaji sosai, bacci nake ji." Ya ko shiga ƙwanƙwasa ƙofar, suna ta dariya. Na koma na zauna, wata zuciya ta ce na buɗe kawai. Na tashi na buɗe, na nuna kamar daga bacci nake, na yi miƙa, dama kuma rigar baccin shara-shara ce, ana iya ganin surar jikina. Suna tsaye kallo, ya watso min da harara ya ce, "Ba sai kin nuna min ke cikakkiyar fitsararriya ba ce, na sani, matsa ki ba ta wuri." Kamar na ce ba zan ba da hanya ba, amma sai na tuna maganar yaya Kabiru, na matsa suka shigo. Ita ko kamar ta sa kuka gani na a haka, ranta ya ɓaci. Ta wuce ɗakinsa da sauri. Cikin fushi ya bi ta yana tambaya ta ko lafiya. Ta hau faɗa wai ya rena mata wayo da ya ce mata wai baya ƙaunan matarsa, abbansa ne ya takura masa ya zo da ita. Ya shiga mata rantsuwa da Allah. Ranar dai da ƙyar suka yi bacci, wai sai dai ya kore ni idan har yana so ta zauna da shi. Ya ta bata haƙuri, da ƙyar ta amince, amma da sharaɗi dai zan dinga yi mata wanki, abinci ko aika. Sannan idan tana falo ba ta so ta ganna a nan, balle magana ta shiga tsakaninmu. Duk ya amince, sannan suka yi bacci. Da asuba na ji ana ta dukan ƙofa ta, na tashi da sauri na ce, "Waye?" Na ji an ce, "Gidanku ne." Na buɗe, ganin sa yasa na tsuguna da sauri na ce, "Ina kwana yaya?" Kawai na ji ta ce, "Ai tare muka kwana da yayan naki." Na kalle ta na ɗauke kai. Ya ce, "Ita ba za ki gaida ta ba saboda kin raina ta?" Na yi shiru. Ya daka mun tsawa ya ce, "Ba da ke nake yi ba, ko sai na tokare ki da kafa?" Na ce da ita, "Ina kwana?" Ta kalle shi tare da juyo da fuskarta da hannunta, suka fuskanci juna. Ta ce, "Ni dai mu yi abin da ya kawo mu." Ya ce, "Yawa, kina ji na ko? Ina so ki dinga yi mata wanki da girki." Ya kalle ta da mamaki, "Kika ce?" Tana cikin shagwaba ta ce, "Da zuwa kasuwa. Sai kuma idan ina falo ba na so ta zo inda muke, sannan magana ba za ta shiga tsakaninmu ba ko kaɗan." Suna ta maganar su ina jin su. Da suka kai aya ya ce, "To, da fatan kin ji abin da masoyiyata ta faɗa." Ban amsa ba, na ji ta ce, "Ka ɗauke ni mu je ka yi min wanka, sweetie." Ina kallo ya ɗaga ta cak suka juya, yana cewa, "Me kike so a dafa miki?"
Ban ji abin da ta ce ba, na daɗe a tsuguna a nan sai da na ji ƙafata ta ƙage, sannan na dafa bango na koma gado na kwanta, ina tunanin yadda zamana zai kasance a tare da su. A haka bacci ya kwashe ni. Ruwan sanyi na ji an zuba min. Da sauri na duro daga gado a firgice, sai na ji an sheƙe da dariya. Na juya na ga yaya a tsaye, ita kuma riƙe da kofin ruwa. Ta ce, "Matar cushe, kin wani baje kamar ɗakin gidanku. An gaya miki ki ɗora min abin kari amma kin koma kin kwanta. Waye bawanki a gidan nan? Kaman fita ki ɗora mana abin karyawa." Na kalli yaya yana kallo na nima, hannunsa a ƙirji da rigar bacci a jikinsa, ita kuma dogon wando ne a jikinta, kanta attachment ne. Na wuce su na nufi kicin, amma sanyi ya hana ni yin komai. Na koma domin canza kaya, amma me ganin su na yi a kan gadona. Ban kula su ba, na janye jakata zan ciro wani kayan, sai na ji an cafko gashin kaina. Na sa ƙara saboda zafin da na ji. Ya ce, "Ba a koya miki sallama ba ne a gidanku da za ki shigo min kai tsaye? Da kin tarar da mu a wani hali ba." Na ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Ita kuma cewa ta yi, "Ka ƙyale ta ta je ta yi mana girki." Ya sake ni, na ɗauki riga da wando na fita, raina na ƙuna. A kicin ɗin na canza kaya, sannan na yi musu abin karyawa, na yi zamana a falo. Ba su tashi fitowa ba sai 11, shi ma yana riƙe da ita suka wuce ni. Ban kalle su ba, ni ma na miƙe na yi ɗaki, nan na rufe da makulli na faɗa a gado, sai kuka. Ina da na sanin biyo shi nan ƙasar. Haka muka kwashi sati 2, duk na rame na yi baƙi, wulaƙanci har da na sayarwa. Gashi abin da ya fi ɗaga min hankali shine ban samun layin yaya na da na su Papa. Iskancinsu suke ɓarzawa shi da ita. Zaman falo fa ya gagare ni, ko bata kore ni ba ni dole in tashi da kaina. Na daina kwalliyar, zan dai yi wanka, komai bana shafawa. Kaina ko yayi datti, amma rashin kwanciyar hankali ya hana ni gyara shi. Ranar Allah ya taimake ni yaya ya fita ya manta bai sa wa ƙofarsa makulli ba. Na shiga, aiko wayarsa ana ta kira. Na daga da sauri sai na ji murya Aliyu ce. Na fashe da kuka na ce ya taimake ni ya kai ma yaya na ko Papa na ji muryarsu ko hankalina zai kwanta. Shi ma hankalinsa ya tashi sosai, yana tambaya ta menene. Cikin kuka na ce masa ni dai ya taimake ni kawai. Ya ce, "Me yasa mutawa wayar da bana kiransu da ita?" Na ce, "Ai ba ni da layinsu ne." Yi mamakin yaya, don mugun hali baya so kenan na gaisa da iyayena. Ya yi ta bani haƙuri, ya ce zan kai masa. Ne masa godiya na ajiye, amma hankali na bai kwanta ba. Na ce to na kira layinsa kawai tun daga wayar. Da sauri na koma nawa ɗakin na ciro lambar yaya Kabiru, amma ta ƙi shiga, nai nai ta ƙi shiga. Haushi ya kama ni. Na zauna ina ta kuka, ban tashi a nan ba har kusan awa 1 da mintuna 10 sai ga kira. Ban ma duba ko nawa ne ne ba na ɗaga. Sai na ji an ce, "Yaya ina kwana, wai har yanzu baka gama da ja'iran nan ba ne?" A take na gano muryar ƙaninsa Sani ce. Ni ko na ce, "Ai shi ɗan halas ne, sai dai ku da kuke kiransa a waya marasa hankali. Kar ka sake kiran mijina daga yau, na yi maka gargaɗi." Ban jira abin da zai ce ba, na kashe wayar. Wani kiran ya sake shigowa, na sake ɗagawa, sai muryar yaya na ji. Ban san lokacin da na face da kukan daɗi ba, na ce, "Yaya ka manta da ni?" Shi ma hankalinsa ya tashi, ya ce, "Ki yi haƙuri, a kullum sai na neme ku sau uku sau huɗu. Ni gaba ɗaya na manta da cewar ba kya ƙasar, kuma bana nan ma yanzu haka ina Legas. Aliyu ne ya turo min da layin nan." Na ce, "Ba nawa ba ne, nasa ne. Yaya zan mutu da baƙin ciki a gidan nan." Na gaya masa abin da nake ciki. Ransa ya ɓaci, amma ya shiga lallashina da cewa ki ci gaba da wankan da girkin.
Ki dinga zagewa kina musu abinci kala-kala, kar ki gaji, mijinki ne, akwai abin da nake nufi da haka. Amma ke ma sai kin taimake ni. Ina so in kwatar miki yancinki ne, shi yasa na ce ki yi haƙuri, ki daure. Kina karanta littattafan nan kuwa? Na girgiza kai kamar yana kallona, na ce a'a. Ya ce to saboda me Salsabila? Na ce ba ni da natsuwar da zan iya karantawa ne yaya. Ya ce to dole ne ki daure ki dinga karantawa, za su taimake ki sosai, za ki ga yadda za ki ja ra'ayinsa a kanki. Na yi shiru a raina na ce shi yaya bai san waye yaya Salisu ba ne shi ya sa. Ya katse ni da cewa kin yi shiru Salsabila, kina kan wayar kuwa? Na yi ajiyar zuciya na ce zan karanta. Ya ce yauwa ki daure, a hankali za mu ci nasara, amma fa sai kin taimaka. Na ce to su fafafa suna nan lafiya? Ya ce kalau suke, sun koyi kara, ba su tambayi iyayen mijinki ya kike ba, amma papa ya shiga damuwa, ya yi da na sanin yadda da mai da aurenku da Salisu. To yaya ku raba auren mana, ni ma na gaji, in dai haka ake auren to na haƙura zan zauna a gida, ya fi min wannan baƙin cikin. Ki dai haƙuri, ba zai yiwu mu kashe miki aure ba, sannan kuma zan sa su papa ya gaya wa baban Muntari cewa Salisu ya sai miki layi saboda ki dinga gaisawa da iyayenki. Na ce to kai yaushe za ka zo? Ya murmushi ya ce in banda abinki ku da ba daɗewa za ku yi ba, wata 3 fa na ji an ce za ku yi ku dawo, yanzu kuma yana ganin ai kun yi sati 2 ko? Na ce da sanyi. To mun daɗe muna waya yana ta ba ni shawarwari, da ƙarshe muka yi sallama, zama na yi a gefen gadon na yi tagumi. Kalle-kalle na koma yi a ɗakin, ya yi kyau ba laifi, ga kayansu a barbaje ba kimtsi. Na leƙa bayan, bayan ma ba kyau saboda ba gyara. Har na fita sai na dawo na gyara ɗakin tsaf, na wanke bayan, na feshe da room freshener, sannan na fito na zauna ina hutawa. Sai ga sunan sun dawo, na tashi na buɗe musu ƙofa, na masa sanda zuwa, ko kallo ban ishe su ba. Shi ya wuce tana biye da shi, na bi ta da kallo. Yan Najeriya ce da ganinta, sai dai bata kai na haske da tsayi ba, ita ma ba laifi, amma na dama tana shanye a komai. Na yi tsaki na ce Allah ya kyauta. Sai ga ta fito ta ce ke ba abinci ne a gidan nan? Na kalle ta na kau da kai. Ta sake maimaitawa ban amsa ba. Sai ta daka min tsawa ta ce ba da ke nake yi ba, kin yi banza da ni kamar sa'arki. Sai ya fito shi ma ya same ni ya ce ke baki ji abin take cewa ba ne? Eh, kin ƙyale ta? Na ce ni suna na Salsabila ba ke ba, idan bata sani ba ta tambaya, amma ba ke ba. Ya kai min mari na kauce tare da miƙewa, zan yi ɗaki ya damƙo gashin kaina. Ya ce wuce ki dafa mata abin take so. Zafi ya sa na ce to sake ni in je kicin ɗin. Ya ƙi sakewa, ya dinga tura ni har kicin ɗin, sannan ya saki kan. Ya ce bari na tambayo ta abin take so, dole kuma ki yi koren ki ya ɓaci. Na duka ƙasa saboda yadda nake jin kannawa. Ya dawo ya tarar da ni ya ce ta ce sakwara take so da miyar ɗanyen kifi tarwaɗa, ki duba a fridge, ta riga ta yi sayayyar komai da za a yi amfani da shi tun kafin mu zo. Na ga ke sai dankali kika iya dafawa da indomi sai shinkafa. Daga yanzu idan mun fita mun dawo mu tarar da abinci mai rai da lafiya yana jiran mu. Idan kuma baki iya ba to dole za ki koma gida ki koyo. An koya miki rashin kunya ba a koya miki iya girki ba. Ko da yake ke kika ce kina son auren amma baki iya komai ba sai iskanci iri-iri da rashin kunya. Kin dai ji, domin hakan maza ki zage ki kirɓa mana sakwara. Ta yi laushi sosai da miyar kifi, in ba haka ba, Ya juya ya fice. Ina nan tsugune ban ɗago ba, gajiya ce na tashi na samu kujera na zauna, duk tunani na ya ƙare, in yi girkin ne ko in ƙi, in ya so ya yi duk abin da ya niyya. Don a gidan ko ya kore ni dama ina neman hanyar tafiya ne na huta da baƙin cikinsa.
Na kai minti 10 ina sakawa ina kwancewa. A ƙarshe dai na tashi ina fere doya, har yanzu ina jin zafi a kaina. A haka dai na gama girkin nan, na jera komai, sannan na gyara kicin, na fito na shiga ɗaki. Na ga gashi dai ina jin yunwa, amma ɓacin rai ya hana ni ci. Na samu na shiga bayi wanka, na fito ɗaure da tawo, sai na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa. Na zo na buɗe, muna haɗa ido ta rikici, sannan na ga ta ɗaure fuska tare da yin tsaki ta juya. Ani ma tsakin na yi, na rufe ƙofata da ƙarfi. Na cire ƙaramin tawul ɗin da ke kaina ina goge gefen da ruwa ya jiƙa, sai na ji an banka ƙofa. Yaya ne. Na jiyo ya hau bala'i yana faɗin, "Kwana 2 na ƙyale ki kin sake a gidan nan, sannan ki ce za ki rena mun wayo? Don reni da wulaƙanci waye zai zuba mana abincin?" A raina na ce, "Kaji sharri." Ya katse ni da cewa, "Fita ki je ki sabon ɗinmu, my friend." Ya wuce ina biye da shi. Ganin mu a haka ya sa ta sake fushi, shi kuma ya ja kujerar kusa da ita ya zauna yana ba ta haƙuri. Ta tsare ni da ido, shi ma kallona yake yi, ta juyo ta kallo shi. Ganin yadda yake kallona ya sa wani kishi ya tokare ta, sai ta miƙe za ta wuce. Ya ce, "Mai suti, menene? Ko abincin bai miki ba ne? Ta sake dafa miki wani yanzu." Na ɗago na kalle su, na gyara gashi na da ya zubo har gadon bayana. Da ƙyar ta sake kallonsa daga sama har ƙasa, sai kawai ta fashe da kuka. Ya ce, "Wai menene?" Sannan ya daka min tsawa ya ce, "Ke ki wuce, kila ba ta son ganin ki ne, wuce." To masu haro, bari mu kwana a nan, sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.